أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Wasitiya da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, yau yammacin Alhamis, 3 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1442, wadda shine ya zo daidai da 17 ga watan 12 miladiya ta 2020. Majalisin mu na karanta tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Safat. Mun yi magana akan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, sannan muka tattauna kuma akan Annabi Ishaq alayhi salatu wassalam. Kafin nan, gabanin nan, mun tattauna akan Annabi Ismail alaihi assalam. Yau kuma Allah madaukin sarki zai ɗaukan mana sabon faifai a wannan sura mai albarka. Ubangiji zai ɗauko mana magana akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, uwan shi Annabi Harun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم. وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين.
Daga yau zuwa abin da za mu ɗora gaba, za mu ji bayani ne akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma ɗan uwan shi wanshi Annabi Harun alaihi salatu wassalam. Allah madaukakin sarki ke cewa laqad mananna ala Musa wa Harun. Allah ya ce hakika mun yi ta goma shi ga Annabi Musa da ɗan uwan shi Annabi Harun alaihi salatu wassalam. Wannan Ubangiji ya fara magana ne, ya buɗe ta wannan faifai mai albarka da bayani akan wanda daga cikin annabawansa wanda ya sha wahala sama da wahalar da kowane annabi ya sha. Kuma ba wani annabi da Allah mulki sarki ambace cikin Alkur'ani mai girma ambato mai yawan gaske sama da shi wannan annabi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda irin gwagwarmayar da ya sha da wahalar da ya sha a hannun wani mutumi da ba a taɓa yin a tarihin duniya wanda ya kai shi tsiyacewa ba, shine Fir'auna alaihi la'natullah. Dan ba taɓa samun wani mutumi da ya iddia'in cewa shi Allah ba ne in banda Fir'auna, ba taɓa yi ba. Kowane mutum ya yarda cewa zai dai kafir cewa Allah zai ce a bauta masa, amma ba a samu wanda yake cewa shi Allah ba ne, shi Allah ma ya ce shi Allah ma shi babba ne, da kowane Allah bayan sa yake ba sai Fir'auna. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya tunkare shi da irin wannan sako daga Allah na cewa ka bar duk wani abu da kake bautawa kuma bayan Allah, ka bautawa Allah, kai ma ba kowa ba ne face bawa ne cikin bayan Allah. To shi Allah madauki sarki yake cewa haƙiƙa mananna ala Musa wa Harun. Allah ya ce haƙiƙa mun yi tagomashi, mun yi tarin alkhairai, mun yi abubuwa masu yawa ga Annabi Haruna da ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma dan uwan shi wansa yayansa Annabi Haruna alaihi salatu wassalam.
Allah ya ce wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim, mun tseratar da Annabi Musa da ɗan uwan shi wanshi Annabi Haruna da kuma tawagar jama'ar su, shine Banu Isra'ilawa, min al-karbi al-azim. Allah ya ce daga kunci mai tsananin gaske. Allah ya ce mun cire su a cikin wannan kunci saboda abin da Fir'auna yake musu wani abu ne na kunci. A kafin zuwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai da yake sai yanka 'yan Banu Isra'ilawa. A bayan zuwan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ma ya ci gaba da yanka 'yan Banu Isra'ilawa. To amma da ƙarshe Allah madaukin sarki ya kawo mafita, Allah ya tseratar da Annabi Musa da Banu Isra'ilawa daga wannan yanka da ake musu da wannan aikin wahala da aikin bauta da yake sa su suke wa Kibdawa. Allah ya cika cewa nasarna hum fakanu humul ghalibin. Allah ya ce mun ba su nasara, mun sa su ne suka ci nasara akan Fir'auna. Allah ya ce daga ƙarshe sai zama suka yi galaba. Wa atainahum alkitabal mustabin. Allah ya ce kuma hakika mun ba su littafi wanda yake cike da bayanai filla filla, daki daki, da duk wani abin da ake buƙata na hukunce hukunce. Allah ya ce mun musu a ciki filla filla, daki daki, babu abin da muka ɓoye cikin sa. Wa atainahum as-siratal mustaqim. Allah ya ce hakika kuma Annabi Musa da Annabi Haruna wansa, Allah ya ce mun shiryar da su, mun daura su akan tafarki mai kakke na tauhidi ga Allah da bauta Allah shi kadai ba tare da bauta wani kuma bayan Allah ba. Wa tarakna alaihi ma fil akhirin. Allah ya ce mun bar kyakkyawan ambato, mun bar abubuwa masu kyawu a tarihin su a bayan su, ana ambatan su da shi, ana musu addu'a. Ba wanda zai kira Annabi Musa ya ambaci shi na mara kyau, ba wanda zai kira Annabi Haruna ya ambaci shi na mara kyau. Da haka Allah yake cewa mun bar abubuwa na ambato masu kyawu a bayan su. Salamun ala Musa wa Harun. Allah ya ce aminci ya tabbata ga Annabi Musa alayhi salatu wassalam da kuma dan uwansa Annabi Haruna alayhi salatu wassalam. Wannan shine wani sabon faifai da Allah madaukakin sarki ya buɗe mana a bayan gama bayani akan farko. Mun ɗauko magana akan Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam muka gama, sannan Ubangiji ya tsindima ya magana akan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, nan ma muka tattauna dogon tattaunawa. Sannan kuma muka zo muka shiga kisar Annabi Ishaq, Annabi Ismail alayhi salatu wassalam. A bayan nan Ubangiji da ya gama ya shigo annabi kisa Annabi Ishaq alayhi salatu wassalam, yaya ga Annabi Ibrahim. Yanzu kuma Ubangiji ya ɗauko mana wani tarihi mai girman gaske sosai, shine tarihin Annabi Musa da dan uwan shi Annabi Harun alayhi salatu wassalam. Daga yau zuwa abin da za su sa cikin gaba, za mu dinga tattaunawa akan su wayannan bayan Allah guda biyu, Annabi Musa da irin wahalar da ya sha da irin gwagwarmayar da ya yi, da kuma me Allah yake nufi da cewa wa najjaynahuma, me Allah yake nufi da walaqad mananna ala Musa wa Harun. Allah ya farko wannan aya, Ubangiji ya ce mun yi ta goma shi, mun yi tarin alkhairai, mun yi abubuwan yabo. Allah ya ce mun yi ta goma shi ga Annabi Musa da dan wanshi Annabi Haruna. To me Allah yake nufi da wannan ta goma shin da ya musu? Wasu abubuwa ne Allah ya musu har ya ambace su da mun yi almannu, mun yi ta goma shi gare su? Sannan me Allah yake nufi da mun tseratar da su? Sannan me Allah yake nufi da albarka su tabbata ga Annabi Musa da Annabi Haruna? Wannan ayoyin da Ubangiji ya dunkule su a cikin su Safat, za mu tafi a hankali mu ga mun fito da bayanan fili cikin ikon Allah sa takan da za su gabace mu. A malaman tarihi suka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam asalin zuriyar, asalin tsatsansa, jininsa da iyayensa yana tikewa ne kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da haka shi ma jika ne cikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa dukkan annabawa, da yawa daga cikin annabawa sun fito ne a zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi yasa ma yake sa Abul anbiya. Yasa Allah da zai magana akan annabawa ce wa tilka hujjatuna atina Ibrahim ala qaumi. Allah ya ce wancan hujjoji mun ba wa Annabi Ibrahim ne ga mutanensa. Daga nan da Allah ya kira Annabi Ibrahim sai da ya jiro ƴaƴansa annabawa mutum 18, wanda ke tabbatar maka cewa Annabi Ibrahim shine babansu, kuma gaba ɗaya yawancin annabawan Banu Isra'ila sun fito ne a zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. To shi ma haka na da Musa, asalin sunan shine suna dan Imran, sunan shi Annabi Musa dan Imrana. Da haka sunan mahaifin Annabi Musa shine Imran. Shi kuma baban Annabi Musa Imran din sunan mahaifin shi Qahis. Sannan shi kuma kakansa, babansa shine Azara. Baban Azara shine Lawi. Lawi kuma dan Annabi Yaqub ne, wanda wane ga Annabi Musa, Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, afwan. Lawi wane ga Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, wanda mahaifiyarsu ba ɗaya da Annabi Yusuf ba.
Annabi Yusuf shi ma fi tare da Binyamin ne, mahaifiyarsu ɗaya. To amma Lawi su kuma ɗakin su ɗaya, su suna wancan ɗakin mutane guda 10 ne. Dama 'ya'yan shi gaba ɗaya guda 12 ne, 10 ɗakin su ɗaya, sannan sai kuma su biyu 'ya'yan ɗakin su ɗaya. Da haka shi Lawi ɗin ya ɗan girmi, ya girma Annabi Yusuf sosai ma, dan ya ba Annabi Yusuf tun shekara sama da 10 wani abu. Wanda kuma lokacin da ma aka kitsa jefa Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam a cikin rijiya, Annabi Yusuf ba wanda yake ganin cewa jinin su ya ɗan yi kusa da shi sama da Lawi ɗin. Shi yasa yana ta kiran Lawi ya taimaka masa ya ma fitar da shi ya da wannan rijiyar. Kuma duk lokacin da aka kitso abin da za a kitsa na ganin an cutar da Annabi Yusuf, shi Lawi yakan yi ƙoƙarin ya ga ya taka musu birki, yana ƙoƙarin ya ga ya hana su. Wanda a farkon al'amari sun ma so su kashe shi Lawi ɗin, saboda da suke ga yana ba wa Annabi Yusuf kariya. To amma daga baya dai Lawin ya haƙura, saboda sun yi rinjaye akan shi, sun fi shi yawa kuma sun fi shi ƙarfi, kuma akwai wanda ma sun girme shi a ciki, dan akwai wanda har ma ya cire wuka ya kusa ma caka wa shi Lawi ɗin, saboda sun ga alama kamar fa yana so tuna musu asiri. To shi Annabi Musa yana cikin tsan shi wannan Lawi dan Annabi Yaqub ɗin. Muna fahimta kuwa? Da haka sannan Lawi kuma dan Annabi Yaqub ne, shi kuma dan Annabi Yaqub ɗa ne ga Annabi Ishaq alayhi salam, Annabi Ishaq kuma ɗa ne ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wannan shine jerin iyaye na Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukin sarki ya yi bayanai kala-kala akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin Alƙur'ani, wajen ya ga ya jawo hankalin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen ƙoƙarin mu ga mun yi koyi da irin fama da Annabi Musa ya yi, musamman shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi koyi da Annabi Musa wajen haƙuri da juriya da bin abu a hankali, da kuma sanin cewa yadda Annabi Musa ya ɗauki lokaci yana fama da ƙarshe nasara, to kai ma ya Muhammad za ka ɗauki lokaci kana fama amma da ƙarshe za ka yi nasara. Shi yasa malamai suka ce wannan na daga cikin hikimar da yasa aka fi ambatan Annabi Musa, saboda wahalar da Annabi Musa ya sha ta yi kusa da wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sha. Irin lokaci da ya ɗauka yake fama, irin wannan lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka yake fama. Sannan kuma ƙarshen aƙibar yadda al'amarin ya tike ga mutanen Fir'auna, haka ƙarshen aƙibar yake tikewa ga mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ku da cikin suratu Maryam tun daga aya ta 51 har zuwa aya ta 53, Allah ya ja mana kunne kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da mu kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar da yake cewa wadhkur fil kitabi Musa.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wadhkur fil kitabi Musa, Allah ya ce ambata musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, karanta musu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, karanta musu, ambata musu a cikin shi wannan littafi na Alqur'ani, shine wadhkur, ambata musu fil kitab, a cikin shi wannan alqur'anin naka ka ambata musu kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Innahu, lalle shi Annabi Musa kana mukhlasan, ya kasance mai tsarkake ibadarsa, mai tsarkake ayyukansa, mai tsarkake al'amuransa ga Allah madaukin sarki, shi kadai baya Allah tarayya da komai. Wa kana rasulan nabiyya, sannan ya kasance kuma manzo ne, kuma annabi ne cikin annabawan Allah. Wa nadainahu min janibi turil ayman, Allah ya ce hakika mun kira shi Annabi Musa a gefen wani dutse, gefen shi na dama. Wa qarrabnahu najiya, Allah ya ce kuma mun gabato da shi, mun kusanto shi, mun gana da shi. Wannan Ubangiji na ba mu labari ne akan lokacin Annabi Musa alaihi salatu sai ya ɗauko matarsa, kamar da za mu ji kissar a shimfiɗe, lokacin da ya ɗauko matarsa daga birnin Madyana ya zo wucewa da ita zai kawo ta ƙasar su ta Masar. To a hanya Allah sarki ya kira Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa ya ga wuta tana ci, ya ce matarsa dan zauna a nan, zan je can in nemo man dan garwashin wuta mu ko za mu dan dumama jikinmu mu dan ji dumi haka saboda ana sanyi sosai. To a tafiyar da yayi Allah sarki ya kira shi, yayi magana nan Musa baki da baki ya gana da Musa. To shine abin da Allah ya faɗa kenan cikin suratu Maryam nan.
Allah ya ce wahabna lahu min rahmatina, haƙiƙa mun hore masa daga cikin jin kanmu, daga cikin rahamar mu. Allah ya ce mun hore wa shi annabi Musa akahu Haruna, dan uwan shi mai suna Haruna, yayansa wanda ba shi shekara guda. Allah ya ce mun hore masa dan uwa ya taimaka masa wajen da'awa, ya taimaka masa wajen kira zuwa ga addinin Allah, nabiyan. Wannan dan uwan nashi Allah ya ce shi ma mun maida shi ya zamanto annabi. Malamai suka ce a tarihin duniya babu wani mutumi da ya taɓa wa ɗan uwansa wani gata sama da gatan da Musa ya wa Fir'auna ya Haruna, babu. Dan ba taɓa samun mutumin da ya roƙa ɗan uwan shi wani abu sama da annabta ba. Da haka duk wani abu da zaka roƙa wa ɗan uwanka ko zaka wa ɗan uwanka bai kai annabta ba. To amma shi annabi Musa ya roƙa wa ɗan uwan shi ne annabta. Da haka babu wani ɗan adam, babu wani mutum da yawa ɗan uwan shi gata sama da gatan da annabi Musa yawa annabi Haruna na roƙa masa annabta a wajen Allah, kuma Allah ya karɓa yawa annabi Haruna annabta. Kaga dai babu wata daraja ƙura sama da annabta yi. Da haka ya roƙan masa annabta a wajen Allah, Allah kuma ya ce ku je ku an ba ɗan wankan ma annabta. Sannan Allah madaukin sarki ya sake bayan cikin suratu Maryam, Allah ya sake magana akan annabi Musa a cikin waje na biyu, yana cikin suratul Qasas tun daga aya ta farko, aya ta 1 har zuwa aya ta 6, da Allah ya ce Qasim mim tilka ayatul kitabil mubin.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
A cikin suratul Qasas Allah madaukin sarki yake cewa tilka Qasim mim tilka ayatul kitabil mubin. Allah ya ce wancan ayoyin littafi mabayyani, natlu alayka, Allah ya ce muna karantawa gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min naba'i Musa wa Fir'aun, labarin annabi Musa da kuma matsiyacin duniya da aka taba yi, Fir'auna, bil haqqi. Allah ya ce muna gaya maka wannan da gaskiya, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke da imani. Inna fir'auna ala fil ardi, Allah ya ce haƙiƙa lalle tabbas Fir'auna yayi girman kai a doron ƙasa, Fir'auna yayi ɗagawa a doron ƙasa, Fir'auna yayi jiji da kai a doron ƙasa. Allah madaukin sarki da kansa yake cewa Fir'auna yayi girman kai, Fir'auna yayi jiji da kai, Fir'auna ya nuna isa. Kai ka tabbatar da tunda Allah ya kira abun, ka tabbatar da abun ba na wasa yi ba. Waja'al ahlaha shi'an, ya sanya mutanen da ke rayuwa a ƙasan Masar a wancan lokacin ya maida su jama'a daban-daban. Kenan ya tarwatsa kan mutanen ƙasan Masar, ya raba su ɓangarori guda biyu. Yanda ya faru shine yastad'ifu da'ifatan minhum, akwai wanda ake ɓangare ɗayan da kullun ƙoƙari ake a ga an raunana su, an maida su baya, ba su ci nasara ba su zo kusa da ɗaya kabilar ba. Abin da ya faru shine Allah madaukin sarki, kamar da malaman tarihi suka faɗa, a lokacin da ƙasar Masar, kafin shi Fir'aunan da suka yi rayuwa da Annabi Musa ya zo ya hau karagan mulki, da yake Fir'auna suna ne na mulki, kamar da muke cewa sarki, mu ce ajiya, mu ce lawan, mu ce bulama, mu ce kaza, wannan kaga sunan sarauta ne ai, ko mu ce shehu, kaga sunan sarauta ne ai. Shi Fir'aunan da suka yi rayuwa da Annabi Musa, lokacin da ya hau karagan mulki bayan Fir'aunan da ke gaban shi ya mutu, ya hau mulki, babu wata kabila da ke cin gajiyarta, take da wayewa, take da arziki, take da haɗin kai, take da duk wani abu na ci gaba sama da Banu Isra'ilawa a ƙasar Masar, nan Egypt. Manya-manyan ƙabilu da ke rayuwa a ƙasar Masar ƙabilu guda biyu ne. Akwai ƙabilar Banu Isra'ilawa wadda tsatsansu yana tikewa ne zuwa kan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Akwai kuma ƙabilar da su kuma Ƙibɗawa ne, su ne ɓangaren su Fir'aunonin nan. Da aka manyan ƙabilu guda biyu ne, akwai Banu Isra'ila, akwai Ƙibɗawa. To sai ya zama babu wadda suke cin gajiyarsu sama da Banu Isra'ilawa, Ƙibɗawa su ne a baya. To shi Fir'aunan da ya hau mulki, Banu Isra'ilawa idan suka zauna, da yake masu ilimi ne, suna karanta littattafan da suka gado daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. An gane Sufi Ibrahim ɗin nan, littattafai falle-falle da Allah ya ba wa Annabi Ibrahim, suna karantawa. Idan suna karantawa sai suke karanto kissar cewa watan wata rana a cikin tsatsan Annabi Ibrahim, kinan tsatsan Banu Isra'ilawa, Allah madaukin sarki zai ba da daman da za a haifo wani yaro. Wannan yaron zai zamanto sanadiyar tumɓike mulkin ƙasar Masar a hannun Kibdawa. Wannan karatun suna yin shi su ya su. Wani labarin sai je kunnen shi Fir'auna. Da ya je kunnensa sai ya ce haka abin yake cikin littafin? Suka ce ƙwarai kuwa, kuma littafin an san littafin annabin Allah ne, Annabi Ibrahim, littafin an san daga Allah ne. Tunda ku daga Allah ne, dole dole wannan abin sai ya faru. Sai shi Fir'auna ya tada hankali, sai ya tsorata. Ya ce to abin da za a yi, tunda an ce namiji ne, daga nan ne sai ya ba da umarnin yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Yace ku dinga yanka 'ya'yansu maza, tunda namiji ne zai fito ya zama wannan annabin, matan ku dinga barin su. A wata riwaya malaman tarihi suka ce shi Fir'aunan ne wata rana ya kwanta yana bacci. Da ya kwanta yana bacci kawai sai mafarki cewa mulkinsa da yake ji da shi, ya ga mulkin ya hambare, kuma mulkin ya hambare ne a hannun ɗan Banu Isra'ilawa. Kenan ɗan Banu Isra'ila ne ya zama sanadiyan hambare mulkinsa. Da ya farka sai ya gaya wa bokayensa da matsafansa cewa ga wani mafarki da na yi. Bokayensa da matsafansa suka ce ƙwarai da gaske, suka buga, suka buga, suka buga, suka gano cewa abin da kai farkin shi zai faru. A cikin Banu Isra'ilawa za a haifo wani yaro, wannan yaron shine zai zamanto sanadiyar rushewa mulkin ka da ma rushewar mulki gaba ɗaya hannun Banu Kibdawa. Kuma sannan su za su su gaji ƙasan Masar, su za su zamanto su fafawa, duk wani abu su za su mulki. Kujerar kan nan sai an wayi gari dan Banu Isra'ila ne akai. Wannan sai ta da Fir'auna hankali. Wasu malamai suka ce akwai hikima ta Allah maɗaukin sarki wajen ƙwato mulki a hannun Kibdawa a ba wa Banu Isra'ilawa. Hikimar a nan shine, in ba ku manta ba, lokacin da muke magana akan ƙissar Annabi Ibrahim, lokacin da ya zo wucewa ta ƙasar Masar da matar shi Sara, na kawo hadisi da ke cikin Sahih Bukhari, wadda sarkin ƙasar Masar, wanda shi kakan kakan wannan sarkin na yanzu ne, ya nemi fasikanci da Sara mamar Annabi Ishaqa. Allah madaukin sarki bai ba shi dama ba. To wannan harin da ya kai wa Sara mamar Annabi Ishaq shine Allah madaukin sarki yake so ya revenge. Allah yake so ya rama da tumbuke mulki a hannun wayannan gidan, wayannan kabilar wadda mugaye ne, azzalumai ne, ba su da aiki sai tabbatar da fasikanci a doron ƙasa. Sai Allah yake so ya tabbatar da hambare mulkin wannan zuriyar wannan sarkin a hannun jikan shi wannan mutumin da aka so a bata matarsa. Shi wannan sarkin Mulkinsa ɗin jikokin jikokin za su gada. To shi wannan sarkin da ya kawo hari ma matar wannan mutumin, to yadda jikokin shi za su gaji mulkin nan, to Allah wakin sarki a cikin jikokin wannan mutumin Annabi Ibrahim, Allah zai fitar da wani yaro wanda zai zo ya zama sanadin hambare mulkin shi wannan kakan nasu. Kaga kenan a cikin tsatsan Annabi Ibrahim za a samo yaron da zai zama to sanadiyan hambare mulkin Kibdawa, wadda kakansu ne kawai mamar su annabi, kakar kenan su Annabi Musa din hari. Kaka mai kenan Allah masarki ya bai bari ba, ya mai da martani. Yadda suka so su lalata ta, to sanadiyar wannan abin da Allah ya tumbike ture, to kuma jikan shi wannan mutum zai zama sanadiyar hambare mulkin ƙasar Masar gaba ɗaya. To da ya gaya wa sojojin shi, a da ya gaya wa bokayen shi, sai suka ce gaskiya abin da ya kamata mu shi ne, kamata ya yi a dinga yanka 'ya'yansu. Akwai ruwaya da Imam Suddi ya kawo daga dewa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Fir'auna yana bacci wata ran ya ga wata wuta ta taso, wuta gadan-gadan ta taso daga inda anguwa, daga Baitul Maqdis, daga sashin da Baitul Maqdis yake, ta tinkaro inda gidan Kibdawa yake, ta ƙone gidan Kibdawa gaba ɗaya. Baitul Maqdis kaga ɗakin annabawan Allah ne, wanda Annabi Yaqub mun faɗa shi ya gina Baitul Maqdis, Annabi Yaqub. Kaga kenan da kina a cikin zuriyar Annabi Yaqub ne wannan wutar za ta fito, wanda Annabi Musa jikan jikan jika ne, jikan jikan jika Annabi Yaqub ne, jika na biyar ne. Kenan a cikin zuriyar wanda ya gina Baitul Maqdis, a zuriyar shi ne wannan wutar za ta taso, wanda shine Annabi Musa zai zo ya zama sanadiyar hambare mulkin kai Fir'auna. Da ga wannan wutar ta taso, ta kona gidajen Kibdawa gaba ɗaya, sai kira bokayensa ya ce musu ga abin da nake gani. Suka ce to mun buga mun gani a kun yaro da za a haifa wadda shi zai zama to sanadiyar hambare mulkin kai. Ya ce a'a, tambayar da nake so ji shine an haifi yaron ko ba a haife shi ba? Suka ce ba a haife shi bai shi da sauƙi, inda an haife shi ne sai mu kasa gane waye. To amma tunda ba a haife shi ba, ai ta da sauƙi. Duk wata mace mai ciki sai mun hana ta haihuwa, idan ma ta haihu to yaron ta inda namiji ne ba zai rayu ba. To shine abin da Allah yake ba mu labari cewa innahu kana minal mufsidin. Daga nan Fir'auna ya sa a dinga yanka yara maza gaba ɗaya, mata kuma a ƙyale su. Shi yasa Allah ya ce wannan abin da Fir'auna ya lalle tabbas ya kasance cikin mabarnata da suka yi barna a doron kasa. Masu gadi a gidansa, Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, tafsirin Suratul Qasas, yake cewa masu aiki da masu gadi da suke kula da gidan Fir'auna kadai masu masa hidima mutum 250,000. Babu fadar da za ta iya riƙe ma'aikata mutum 250,000 yanzu ta zauna lafiya, babu ta. Wannan aikin fada fa kadai, masu shara, masu kaza, ba wannan fa masu kula da fada kawai gaba ɗaya mutum 250,000 yake da su. Ai yayi mulki. Yasa Allah madauki sarki ya ce mun ka bashi mulki. To amma da Allah ya bashi wannan mulkin, sai mulkin ya zama sanadiyan halakarsa. Shi yasa Allah sarki ya cewa wa nuridu an namunna ala alladhina sudifu fil ardi. Allah ya ce mu kuma mun yi hakan ne, muna so mu yi gota goma shi, muna so mu yi goma ta arziki ne ga wadda ake ƙoƙarin raunatar da su a doron ƙasa, su ne banu Isra'ilawa. Wa naj'aluhum a'imma. Allah ya ce za a zo a waye gari za mu maida su ne shugabanni. Wa naj'aluhum alwarithin. Allah ya ce za mu maida su kuma su zamanto su ne za su gaje ƙasar Masar ma gaba ɗaya, zama su suke mulkarta. Wa numakkina lahum fil ardi. Allah ya ce za mu tabbatar da su a cikin ƙasa. Wa nuriya fir'auna wa hamana. Allah ya ce amma muna da wani abu da muke so mu cimma a cikin rusa mulkin Fir'auna. Allah ya ce ina so in nunawa, muna so mu nuna wa Fir'auna da dan koransa wazirinsa Hamana wa junudahuma. Allah ya ce da sojojin su, rundunonin su, minhum ma kanu yahzarun. Allah ya ce a cikin su abin da suke jin tsoro, idan duk yadda kake jin tsoron abu ka tattare shi ta kowane ɓangare, Allah ya ce in dai sai ya same ka to zai zo ya same ka din, duk tsoron shi ya same ka, duk tsoronsa da kake ji sai ya zo ya riske ka. Muna fahimta kuwa? Kaga yanzu abin da suke jin tsoro shine mulki su kare bar hannunsu. Shi yasa suka kashe yara. Malaman tarihi suka ce yaran da aka yanka a ƙididdiga alƙaluma an samu cewa sun yanka yara maza mutum 70,000. Yara ɗai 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 ɗai. A kar ka dinga tunanin 70,000 a wannan lokacin fa, ka dinga tunanin mutum 70,000 a shekara sama da 5,000 fa.
Ba shekara 1000 ba, ba shekara sama da 5,000. Allah ne san shekarun da yake faruwa tsakanin yanzu da kisa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ka kaddara ma rufli ka bashi shekara 5,000, mutanen duniyan guda nawa ne? Amma a wancan lokacin a ce an yanka yara zunzurutu jarirai mutum 70,000, ya kasan an yi barna da yawa. Shi yasa Allah ya ce wanda ake so a raunanar, Allah ya ce sai mun tsoron duk da suke ji, Allah ya ce sai ya same su. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa mun yi haka ne don mu tabbata musu cewa diyar da suke jin tsoron abu fa sai ya same su. Kuma sannan Allah madaukin sarki diyar da ka zamanto yana gaya mana kissan nan cewa diyar da ka zamanto kaskantacce a doron ƙasa, ba a san ma da kai ba, ba a kula da kai, to dai Allah ya kan maida ka mutum. Za a ga mutum ba komai ba, ba kowa ba, idan Allah ya so sai maida shi abin da kuma za a nama kwaɗayin ganin sa. Lokacin da misali wani kaskantacce wulakantacce ana ganin sa ba komai ba, zai zo masallacin nan, kafar shi babu kyau, yana kana ƙoƙarin haɗa sauran mutane sai a ɗauki kafafuwansu. Dare idan Allah ya so sai maida shi gwamna, dare Allah ya so sai maida shi shugaban ƙasa, dare Allah ya so ya maida shi malami, dare Allah ya so ya maida shi kaza, dare Allah yana yin wannan, sai kuma kwaɗayin ma ake a gan shi, so ake ma a gan shi. Kuma na ganewa? Shi yasa Allah ya ce inna Allah yarzuqu wa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Cikin suratul Araf tun daga aya ta 137, Allah ya tabbatar mana cewa Annabi Musa da tawagarsa an kaskantar da su daga kowane ɓangaren ƙasar Masar, amma daga ƙarshe Allah ya zo ya ba su nasara. Wa awratna alqawmal ladina kanu yustad'afuna.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Jayyid. Allah madaukakin sarki ya ce awratna alqawmal ladina kanu, mun tabbatar mun gadarwa tawaga jama'ar mutanen da an kasance ana raunana su a gabashin ƙasa da kuma yammacin ƙasa. Allati barakna fiha, Allah ya ce wadda wannan garin Masar din mun yi albarka a cikin sa. Wa tammat kalimatu rabbikal husna. Allah ya ce kuma kalmomin Ubangijinka sun riga sun cika ala bani Isra'ila kan tawagar banu Isra'ila bima sabaru, Allah ya ce saboda haƙurin da suka yi. A wannan ayar da ke cikin suratul Araf, Ubangiji na so ya gaya maka wani sako cewa dukkan wanda ya ci nasara a rayuwa to haƙuri yayi. Ba wani mutum da zai wa rayuwa gaggawa ya ci nasara, babu shi. In ga mutum ya dawwama da abu to sai da ya haƙuri wajen samun wannan abu. In bai yi haƙuri ba yayi gaggawa wajen samun abu to da gaggawa abin zai bar hannunsa. Muna gane ba? To shi sa Allah yake cewa mun gadar da ƙasa ga wa'annan mutanen da sun kasance shekara da shekaru ana rauna nasu a doron ƙasa, gabashinta da yammacinta kowane ɓangare ana rauna nasu. Allah ya ce kuma wadda wannan ƙasar Masar, Allah ya ce mata albarka. Ƙasar Masar daga cikin ƙasashen da Ubangiji ya tara albarkatu, ya tara alkhairai cikinta. Allah ya ce amma kuma daga ƙarshe saboda sun yi haƙuri, sun bi Allah, sun jure, sun daure, Allah ya ce ga sun yi nasara. Sannan abu na biyu da za mu ƙara koya cikin wannan kissa shine ana so ka iya yin plan ɗin abin da zai wani amfani ko da ba ka za ka mora ba. Kada ka yi ka ce wai dan ka assasa wani abu na alkhairi ka ce wai sai kai kake so ka mora, wannan ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙarin assasa wani abu na alkhairi ko da ba kai za ka mora ba, ya zama dai manufarka shine wannan abu ya zama to alkhairi ko da wani ya mora kana kabari za ka samu lada. Kaga yanzu mutanen da suka sha wahala, iyayen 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 su Annabi Musa, su suka sha wannan wani, amma daga ƙarshe iyayen sun yi haƙuri, kakannin sun yi haƙuri, kakannin kakannin sun yi haƙuri, amma daga ƙarshe wanda suka ji daɗin ƙasar Masar ɗin, albarkar da ke cikinta, arzikin da ke cikinta, moran ƙasar, sai lokacin Annabi Musa aka samu wannan alkhairin. Amma haƙurin fa tun daga iyayensu da kakanninsu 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 haka suka ta haƙuri saboda su sani watan wata rana Allah zai kawo agaji. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana irin alkhairai Da arzikin da ke cikin ƙasar Masar a cikin suratul Shu'ara tun daga aya ta 57 har zuwa aya ta 59, fa akhrajnahum min jannatin wa uyun.
فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Allah warke sarki ya ce mun fitar da su Fir'auna da jama'arsa da kabilarsa da mutanensa, mun fidda su min jannatin. Allah ya ce daga wani gari ma'abocin lambuna manya-manya. Ƙasar Masar har yau gari ne wanda yana da lambuna, masha Allah, ganan lambuna, kayan marmari, kayan miya, kayan abinci, duk wani abu da kasan ɗan adam zai buƙata a rayuwarsa in dai shuka shi ake, to Allah ya wa garin Masar wannan arzikin. Bayan wannan Allah ya ce wa uyun, sannan mun ba su marmarori, idanuwar ruwa, koguna koguna. Ka duba manya-manyan koguna tafka tafka da ke ƙasar Masar. Allah ya ce in dai maganar noman rani, noman damuna, kifi ne, amfanin cikin ruwa, amfanin ƙasa, Allah ya ce duk mun ba su. Shi yasa gari yake da sauƙin rayuwa, saboda duk wani abu suna iya noma shi. An gane? Yanzu Alƙahira, University Alƙahira da ke ƙasar Masar, sama da shekara 100 nawa aka asasa ta akan waƙafi, har yanzu haka take rayuwa, babu abin da ke riƙe university sai waƙafi, kuma waƙafin noma suke yi. Idan yanzu yau kana da gona sai ka ba su, da shi ake funding din university, ba ta gwamnati bace, ba ta gwamnati ba ne kaske ƙasar Alƙahira, ba ta gwamnati bace, private university ce, kuma tana daga cikin manyan universities a duniya wanda da waƙafi ta riƙe kanta, ba abin da suke illa noma kawai. Za suna tun ana ba su gonan naki waƙafi, suna nomawa, suna riƙe kansu, har aka zo suna siyan tafka tafka manya manyan hectares na gonaye, na gonannuka, suna nomawa, suna funding din makarantar da shi, da kuɗin registration zuwa abin da ake nomawa da shi ake riƙe da makaranta, saboda Allah ya kasan Masar arziki. Suna noman damuna, suna noman rani, da wannan suke generating fund da suke riƙe da makaranta. To shi sa Allah yake cewa fa akhrajnahum min jannatin uyun. Su Fir'auna suna kallo, Allah ya ce muka fidda su daga wani gari ma abocin lambuna, ma abocin shukoki, ma abocin noma ta kowane ɓangare. Allah ya ce uyun, sannan ga marmarori, ga koguna, ruwa kan masha Allah ba magana. Wa kunuzin, Allah ya ce sannan kuma ga taskoki daban-daban. Taska, abin da ake nufi taska shine albarkatu da Allah ya sa a cikin ƙasa. Suna da fetur, suna da waye, suna da siminti, suna da meye. Allah ya ce duk wani albarkar ƙasa, Allah ya ce suna kallo haka suka fita suka bari. Wa maqamin karim, Allah ya ce nan gari ne wadda wajen zama ne mai karamci, ba tashin hankali, ba hayaniya, babu rigima, babu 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 duk wani abu da zai tada maka ya mutsi, Allah ya ce ƙasar Masar babu. Ga kwanciyar hankali, ga abinci. Wannan su ne basic needs, abin da adam yake buƙata. Ke sa a cikin littafi Quraish Allah ya ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Da kaga kasan Masar Allah ya ciyar da su abinci saboda ga jannatin ga uyun, ba maganar yunwa, sannan kuma maganar tsoro babu. Shi sa Allah ya ce kunuzin wa maqamin karim, gari ne mai karamci da babu wani tashin hankali, babu wani yamutsi, babu komai cikin sa. Kazalika Allah ya ce hakan nan wa awrasnaha bani Isra'il, wannan lambunan, wannan gonannakin, wannan ruwan, Allah ya ce banu Isra'ilawa da ba su taɓa tsammanin za su samu ba, Allah ya ce haka muka kwato a hannun Kibdawa, muka gadar da shi ma banu Isra'ilawa. An gane? Matan Fir'auna ya ɗauki wani hanya, ya yi nemi shawaran waziransa cewa ya za a yi dinga yanka yara. Sai suka ce to abin da ya kamata mu yi shine mu dinga binciken duk mace mai ciki tun daga farkon cikinta har zuwa ƙarshen lokacin da za ta haifi yaron. Da haka ba wani maganar excuse, kana zo da matarka gida kawai sai su shigo. Idan suka shigo sai su tsaya su yi assessing ɗin matarka. Wani lokaci mata suke turawa, sai su duba matansu a ga yanayin matarka cewa tana laulayi ko ba ta laulayi. Za a gani dan wani yawo, dan wani amai, dan wani kaza. Wani lokaci mata suke turowa, mace ta zo gida ta wuni ta kwana, ta wuni ta kwana, Ta wuni ta kwana tana assistant ɗin matarka. Idan ta ga wani yanayi na ciki, sai ta kai report mafada Fir'auna cewa gidan wani, anguwa kaza, layi kaza kaza kaza, Banu Isra'il ne, kuma matar shi na da ciki, ga abin da gani. Daga nan sai a fara assistant matar, ana bibiyar ta, ana bibiyar ta. Ran da za ta haihu, daga an ji kwanakin haihuwa ya kusa, sai su aje mata mace. Daga ta fara naƙuda ko matar ne ta kira bosawan, suna zuwa, tana haifan yaron, ko wanka ba za ba, da jinin haihuwa sai su sauka su yanka shi a gaban uwar, sai su bar miki gawa sai su tafi. Haka suka dinga yi. To amma wani ikon Allah, su mutanen Ibdawa sai suka ga cewa fa manya-manyan tsofi, manyan mutane tsofaffi da dattawa da ake suke musu hidima, aikin gona, aikin wahala, aikin kaza, aikin kaza, sai suka ga cewa tsofin nan fa suna ta mutuwa, yaran nan kuma gashi ana yanka su. Suka yi tunani, suka ce, Fir'auna, za a zo a wayi gari fa aikin wahala da muke sa Banu Isra'ila mu za mu zo muna yi. Da haka dole fa a canza tsari. Ya za a yi? Aka dinga tattaunawa, sai aka ce to yanzu abin da za a yi shine kamata yayin shekara ɗaya kada a yanka yara dan mu samu masu mana hidima suna tasowa. Shekara ta gaba kuma sai a yanka. Sai yayi da wannan shawara ta yi, wannan shawara ta yi. A wannan shekarar da ba a yanka yara, sai mahaifiyar su Annabi Musa sai ta samu cikin Annabi Haruna. Dama lokacin ba a wani assessment, ba a wani bincike, kowa ma tana haifan ɗanta. Aka haifa Annabi Haruna clean, Annabi Haruna ya tsallake. A shekarar da aka juyo ana yanka yara, to a shekarar kuma ta samu cikin Annabi Musa dan kunika ta yi. To amma wani abu da Allah maɗaukin sarki ya tsare game da Annabi Musa da mahaifiyarsa shine duk laulayi da mahaifiyar sa Annabi Musa take a lokacin da ta ɗauki cikin Annabi Haruna, lokacin da ta ɗauki cikin Annabi Musa, sai Allah maɗauki sarki ya ɗauki mata laulayin gaba ɗaya. Duk wani laulayi da take yi lokacin da take da cin Haruna, gaba ɗaya lokacin da sama cikin Musa sai bata yi ba. Ba wani alaman tana da ciki, babu. Cikin kuma da tashi girma sai nashi a jikinta, sai nashi a jikinta. Ba a ganin cikin ya bayyana, ba a ganin alamarsa, da haka haka ta zo ta haife shi. An gane? Haka ta haife shi. To lokacin da ta haife shi, sai ta rasa yadda za ta yi da shi, don ba a san ta haife shi ba. Ta rasa yadda za ta yi da shi, ga jariri, ga shi kuma dama suna bi gida-gida suna ƙoƙarin su gane waye ma mai ciki. Ta san za su shigo duba waye mai ciki. To shine Allah mai sarki ya mata wahayi, ya sanar da ita cewa ki dinga sa shi cikin kwale-kwale, kamar da fada cikin suratul Qasas aya ta 7 zuwa 9. Wa wahayna ila Musa an ardihi.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وأصبح فؤاد أم وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
وقالت امرأة فرعون. Allah madaukin sarki yake cewa wahaina ila ummi Musa an ardihi, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ki shayar da danki, babu komai. Allah ya ce, amma wannan wahayin malamai suka ce ba wai mala'ika aka saukan mata ba, a'a, Allah ne ya jefa mata a cikin zuciyarta, ta ji kawai ta nutsu da ta shayar da ɗan nata. Ubangiji ya sa mata a ranta cewa kawai ta shayar da yara, ba abin da zai faru.
Allah ya ce ki shayar da shi, ba abin da zai sami yaron nan, kawai za mu tsare shi. Sai zama hankalinta bai kwanta ba. Gashi Ubangiji da ya kitsa mata a cikin zuciyar cewa shayar da shi. Fa idza khifti, Allah ya ce to amma idan kin tsorata, kin ji tsoro, fa alqihi fil yammi, ki jefa cikin kwale-kwale. Dan ta yi wata don dabara, idan za ta sa Annabi Musa cikin akwati, sai ta yi igiya. Igiyar dan dama malaman tafsiri suka ce gidan ita sa gidan sa Annabi Musa yana bakin gabar ruwan ƙasar Masar. Daga gidansu kawai gabar kogi ne, kawai sai kogi. Mun gano sannan? Da aka sai ta bayan gida sai ta huda ta yi inda za ta iya sa yaron a kwale-kwale, a abin akwatin, ta sa cikin ruwa, yadda kuma ta iya jawo shi. To idan ta ji ɗan motsi haka ana ɗan giggiftawa a layin, sai ta yi sauri ta sa shi a cikin kwale-kwalen, a cikin astaghfirullah, sai da sa shi a cikin akwatin, sai da sa shi a cikin ruwa, ya ta riƙe igiyar da akwatin ke jiki, da aka yi ta danna igiyar. An gane? Ko ta makala cikin wani abu. Za a shigo a duba, a duba, a duba, ba za a ga yaro ba, ba za a ga alamar tana ce ba, za a ga komai ba. Bayan sun fita sai ta jawo igiyar a hankali hankali, in ta jawo shi sai ta jawo ɗanta, ta buɗe akwati, ta ɗauki ɗanta, sai ta bashi mama. Haka take yi. To Allah ya ce mata ta riƙe ɗanta, ba abin da zai faru. Amma idan ta gagara, ta tsorata, fa alqihi fil yammi, Allah ya ce ki sa shi a cikin kogi, ki ƙyale shi. Wala takafi, Allah ya ce kada ki tsore, kada ki tsoro fa. Wala tahzani, kuma kada ki bakin ciki, ki sa shi a cikin ruwa, kwala abin nan akwatin ruwa ya tafi da shi. Allah ya ce kada ki ci komai, ki bar shi kawai tafi, kada ki bakin ciki kuma kada ki tsoro. Inna raduhu ilayki, Allah ya ce tabbas mu ban ji Allah za mu dawo miki da wannan yaron zuwa gare ki. Bayan mun dawo da shi, Allah ya ce ga wani albishir da ya fi dawo da shin ma daɗi, wa ja'iluhu minal mursalin, Allah ya ce za mu sanya shi zamanto annabi cikin annabawan mu, manzo cikin manzannin mu. Kaga yanzu wannan magana da zai zama manzo ya fi daɗi ma akan dawo mata da ɗan nata. Da ta bar shi ya tafi, ta yi jugum tana zaune. Faltaqadahu alu fir'auna, mata masu tafiya ɗan kewaye-kewaye ko maza masu tafiya ɗan kewaye-kewaye, kawai sai suka tsinci wannan kwale-kwalen. Wasu malamai suka ce ba su buɗe ba sai da suka kai shi gaban fir'auna kawai suka buɗe. Wasu kuma suka ce a sun buɗe sun ga jariri ne, kuma yanayin kalarsa da yanayin surarsa ya fi kama da 'ya'yan banu Isra'ilawa. Ba tsaya ko ina ba sai gaban fir'auna. Allah ya ce sun ɗauke shi liyakuna lahum aduwan, ba sani ba sun ɗauki wannan yaron, sun ɗauko bom, sun ɗauko bala'i. Yaron zai zama to musu abokin gaba, wa hazanan, kuma zai sa musu bakin ciki. Bakin cikin da suke gudu, to sun ɗauko shi da hannunsu. Inna fir'auna, Allah ya ce lalle fir'auna da Hamana wa jundahuma da kuma sojojinsu, Allah ya ce kanu qati'in, ai sun kasance sun yi mistake. Ɗauko wannan akwatin ai mistake ne, ai capital mistake, ai ba ma small mistake ba, capital mistake suka yi. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa lak. Asiya matar Fir'auna tana ganin shi an kawo shi, tace tab wannan yaron ai alhamdulillah, ai farin ciki na ne da kai. A wata riwaya ya ce ni wannan yaron ba farin ciki na ba ne, sai dai ke, saboda ni in dai yaro namiji ne dan bari Isra'ilawa tsoron shi nake ji, wa ya sani ma ko shi ne. Tace ba shi ba ne. Akwai tura tana cewa da ta shigo ɗakin da aka ajiye yaron, ita ba ta na kawo shi, ana kawo shi kawai sai ita shigo da ta kawai ta hango haske daga wajen. Kadiran inna nan Musa yake kawai ta hango haske, tana hango haske sai ta ji kawai san yaron ya shiga zuciyarta. Tana leƙa kwa ta gan shi, kawai Allah ya jarrabe ta da san Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ta ji kawai tana ƙaunarsa. Ta ce ka bar wannan yaron, ina fatan zai zamanto zai share mana hawaye. La taqtuluhu, ta ji kada kashe wannan yaron dan Allah, asa an yanfa'ana, zai yi wa ya amfane mu, aw nattakhidahu wala, ko kuma ma a'a bari ma ko tunda ba taɓa haihuwa ba, ni bakarariya ce ba na haihuwa, kai ma ga kanan baka haihuwa, zai yi ma mu ɗauke shi a matsayin ɗa kawai ni ta banne sa. Wa la yashurun, Allah ya ce ba su sani ba, ashe abin da suke gudu shi suka ɗauko. Kaga sun ɗauko masifa ko sun ɗauko bala'i, su ba su sani ba. Za mu tsaya ne insha Allah ta'ala, za mu ci gaba da tattaunawa game da yadda mahaifiyar Annabi Musa ta wayi gari. Sati mai zuwa za mu ji labarin yadda mama Annabi Musa labari ya zo mata cewa fa yanzu ɗanta yana hannun Fir'auna.
Inda take tsoron ya je ɗin, to fa ya je, kuma ta ji an fara magana za a yanka ɗanta. To ya mahaifiyar Annabi Musa ta yi, kuma ya Allah madaukin sarki ya tsere da Annabi Musa daga hannun su Fir'auna? Insha Allah ta'ala sati mai zuwa mu ji. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.